Yana daga cikin ƙwarewar Allah, wutar da suke ƙyastata a jikin ɗanyar bishiya ake gogawa wutan ya tashi. Allah ce to ni da na ajiye muku wuta a cikin ɗanyar bishiya. Jama'a mun fahimta? To Allah ce ku dinga lura da halittu. Ƙwaro ne wannan. Irin ƙadandoniyan nan ne da ka gani, akwai wacce take tafiya akan kafafu sun kai 50, kuma kowanne tana taka shi. Inda kuma za a kama a zuge guda ɗaya a cikin kafafun sai kaga tafiyan ya gagara. Shine wallazi qaddara fahada. Yadda kake zaunan nan, inda za a ce yanzu a ajiye ka a yi wata 3 abinci ana baka a baki, sai ka lalace, sai ka rame, sai ka yankwani. Ɗabi'ar an ɗabi'antar ne da ka ɗauka ka sa a bakinka. Yanzu kawai a ce ka zauna, in za ka yi breakfast kawai ka dinga buɗe baki ana sa maka. Su kuma dabbobi sai ce su dinga sa baki, su kuma in za a dinga buɗe bakin ana sa musu ba zai yiwu ba. Wallazi qaddara fahada. Bayan ya yi halittan kowa sai ya bashi tsari da zai gudanar da rayuwarsa. Daga inda aka saba tsarin, shi ba punishment da kaga ake ba mutane punishment ba fa wani abu ne takamamme ba, a'a, yadda kawai Allah ya yi mutum a canza mishi kawai shikenan ya zama punishment. Inda za a ce zura ido kai ta kallo na, in kai awa ɗaya sai ka ba da haƙuri. In mutum na tsaye kawai ce yi haka ya zama punishment. Kawai yadda Allah ya yi shi kawai a canza mai fasalin, a ce daga hannu ɗaya haka kafin awa 3 sai ya fara kuka, don ba haka aka yi shi ba. To wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Malam shi yasa malam in baka yi Allah ba ai ka ji kunya. Wallahi malam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.